عبد الوهاب بن علي السبكي. الكتاب الأول في الكتاب ومباحث الأقوال.
ما شاء الله.
الكتاب القرآن.
الكتاب. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. Alhamdulillahi, wannan mun shiga cikin ainihin manufan ilimin usulul fiqh, shine karanta waɗannan masadirut tashri' ɗin da mu'amalantansu da sanin hanyoyin da ake ciran hukunci daga cikinsu da hanyar da ake mu'amala da su. Na farko kuma kamar yadda muka sani shine littafin Allah subhanahu wata'ala, saboda la hukma illa lillah, dukkan wani hukunci yana biyo bayan alqur'ani. Shi yasa dukkan mabahis din da suke da alaka da alqur'ani da sunna wajen ciran hukunci a cikinsu, shi al-imam Abdul Wahhab ibn Subki ya kaddamar da su gaba ɗaya ƙarƙashin alkitab, saboda amma dai waɗannan abubuwan kuma su ne za a tabbaka su a cikin abin da yake ƙarƙashin sunna, saboda utitul qur'ana wa mislahu ma'ahu. Alkitab wa mabahithil aqwal su ne mabahisul aqwal din, waɗannan abubuwan da su ne abin fahimta din, wanda yake kuma fahimtar su zai sa mutum ya gane wani irin jihadi magabata suka yi wajen hidimta wa alqur'ani mai girma da hidimta wa sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da kuma zurfin fiqhun su da fahimtar su da alqur'ani da sunna din. Alkitab, idan aka ambaci alkitab haka nan mutlakan a duniyar musulmai ana nufin alqur'ani, saboda duk da ga yana amma ya riga ya zama kaman alami ko kaman yanda Ibn Malik yake faɗi ko wa qad yasiru alaman bil ghalaba mudafu naw mashubu al kal Aqaba kal Aqaba. Saboda haka kaga ya zama alam bil ghalaba, alkitabu alqur'anul karim. Ko da yake idan ya danganta da bi'a, a cikin bi'an malaman nahau ko larabawa idan an ce alkitabu ana nufin kitabu Sibawaihi. A mazhaban fiqh wajen malaman malikiya idan an ce alkitabu ana nufin almudawwana ko. To haka dai alkitab a nan da an ambace shi shi kadai yana nufin alquran. Saboda haka wannan ta'rif ne bil muradif idan mun kalli abin a irin wannan suran na cewa wato alkitab alami ne na alqur'ani mai girma. Al-ma'ani wal ma'ani bihi.
والمعني به هنا اللفظ المنزل على محمد
صلى الله عليه وآله وسلم
للإعجاز بصورة منه المتعبد بتلاوته.
Almuta'abbadi bi tilawatihi, kaga an cire wannan dai duk kun sani, an cire alhadithul qudsi, an cire alhadithun nabawi, da annahu la yu'abbadu bi tilawatihi.
ومنه البسملة أول كل سورة غير براءة على الصحيح.
Ala sahihi, watan abin da ya rinjayar kenan, ya nuna akwai kaulani kenan a cikin mas'alan. Mun sani sabanin malaman Shafi'iyya da Malikiya a cikin wannan mas'alan, albasmala awwala kulli suratin yana ciki ko baya ciki. Dukansu suna da hujjoji mai ƙarfi. In ba dan Shehu radiyallahu anhu ya rajjaha wa minhu albasmalatu awwala kulli suratin ba, da na zabi walaysa minhu albasmalatu awwala kulli suratin, saboda hujjan wanda walaysa minhu albasmalatu al-aqli ƙarfinsa ya wuce lissafi, saboda hujjansu shine sabanin. Hujjansu shine sabanin, la'anna al-qur'ana la yukhtalafu fi harfin minhu, so mujarradu wujudul ikhtilafi wujudi al-ikhtilafi fihi yadullu ala annahu laysa min al-qur'an, law kana min al-qur'an lama ikhtalafa fihi. To amma dai duka kowanne kamar yadda muka ce yana da hujja, ko da ke Shehu ma radiyallahu anhu ba cewa yayi minhul basmalatu ba, a cewa ya a karanta basmala, ka'ido, amma mun tsal maganganu ne guda biyu daban-daban. A karanta basmala a wajen karatun alqur'ani, Fatiha ko sura, daban da cewa hal hadhihi albasmalatu min as-surati aw laysat, ko ba haka ba? Matsaloli ne biyu daban-daban. Allah ya kara gana.
ومنه البسملة أول كل سورة غير براءة على الصحيح، لا ما نقل آحادا على الأصح.
La ma nuqila ahadan alal asah, wato duk abin da yake an nakalce shi cikin ahad, sawa'un a cikin qira'at din ko sawa'un a cikin wato riwayoyi Na karatun Alkur'ani din, to wannan baya cikin alkitab da ake nufi a nan alal asah. Watan akwai alƙaulul akhar as-sahih kenan, domin an yi saɓani shin wannan ma nukila ahadan din, shin za a ci gaba da amfani da hukuncin sa kamar yadda za mu gani dai a gaba. Wasab'u
والسبع متواترة. قيل فيما ليس من قبيل الأداء كالمد والإمالة وتخفيف الهمزة.
Kalmaddi wal imalati wa takhfifil hamzati, waɗannan laysat mutawatira ko shi yasa akwai saɓani a cikin su. Wannan za a ce maddan harakatan ne, wannan sittu harakat ne, wannan kaza irin wannan. To wannan laysa mimma yuqsadu bidhalika tawatur.
قال أبو شامة: والألفاظ المختلف فيها بين القراء.
Shaykh Nawawi. Wal alfazi.
نعم.
Wal alfazu kace.
والألفاظ المختلف فيها بين القراء.
To shi ya ƙara da alfazil mukhtalafi fiha bainal qurra, yuminuna, tuminuna, fatabayyanu, fatathabbatu. A wajensa duka wannan baya cikin al-asah, baya cikin al-mutawatir.
ولا تجوز القراءة بالشاذ.
Eh, wala tajuzu al-qira'atu bishadh wadihun.
والصحيح أنه ما وراء العشرة وفاقا للبغوي.
Ma wara al-asharati.
نعم.
Anan yayi iskali domin mun za mu zaci zai ce ma wara al-ashri ko sai dai muka tuna ka'idar da muka faɗi ɗazu wajen buniyar islamu ala khamsin, tunda ba a ambaci qira'at din ba, sai ba laifi ya ce ma wara al-asharati ko ma wara al-ashri, tunda bai ce ma wara al-qira'at al-ashri ko ma wara al-qira'at as-sab'i ko haka.
نعم.
Na'am, wifaqan lil Bagawi wa shaykh al-imam, a gyara wanda suke da irin nuskata.
والشيخ الإمام.
Wa shaykh al-imam, wane ne al-shaykh al-imam? Malam Bashir, wane ne al-shaykh al-imam? Ka manta. Waliduhu, walidu Subki, waliduhu al-imam as-Subki Ali. Na'am. Wakila ma wara as-sab'ati.
وقيل ما وراء السبعة.
Wannan kila din gaskiya magana ne mai rauni, malamai duka sun raunana shi ƙwarai da gaske. Ma wara al-asharati shine gaskiya. Na'am.
أما إجراؤه مجرى الآحاد فهو الصحيح.
Da kyau, mujral ahadi ba majral ahadi, wasu na karantawa majra khata'an, amma ijra'u mujra saboda ajra yujri ne.
نعم.
Na'am. Fa huwa sahihun, amma ijra'uhu mujral ahadi fa huwa sahihun, saboda ka san to shikenan ma saqata din ma wara al-asharati din, to ya zami mu'amala da shi?
ولا يجوز.
Hal yantafi ma'antifa'i qira'iyatihi aw yabqa hukmuhu wa yanzilu an mustawa al-qira'iyyati ila mustawa ahadith al-ahad? Mu fahimta. Da aka ce ba bai inganta qira'atan ba, da aka ce bai inganta a matsayin qira'a ko riwaya na Qur'ani ba, to shikenan yan tafi mutlaqan, ko a'a zai sauka daga matsayin Qur'ani zuwa matsayin riwayan hadisin ahad? Sai aka yi saɓani, wasu suka ce yan tafi mutlaqan tunda qira'iyatuhu intafat, shikenan komai da komai nashi ya tashi. Mun gane? Wasu kuma sai suka ce a'a, ai ba komai da komai ya tashi ba, qira'iyatuhu intafat, to zai sauka kaman can da ya wajib. Idan wujub ya ɗauke to me zai faru? Zai koma mene? Zai koma mubahi ne ko zai koma mandubi ne? To a nan sai suka ce to a'a, sahihu ijra'uhu mujral ahad, shikenan sai ya koma mujra ahadithil ahad, sai ai mashi hukunci irin na hadisi da hukuncin da ake masa, sai mu ɗauke shi a matsayin hadisul ahad mai aiki da shi a cikin hukunce-hukunce na ibada sauransu yadda dai muke yi.
Kenan kadasan shi haka kawai ɗauka ba a laula ko sallah da shi.
Dama ba ƙur'ani ba.
To cikin ladabi dai za mu girmama shi, mu ɗauke shi da alola cikin ladabi ko inda Imamu Malik har wanka yake yi ya sa turare, to mu kuma ai akalla dai mu yi alolan ko. Amma dai na san kadasan da kake nufi kuma na yadda da kai. Haka ne.
To za a iya amfani da shi a wajen fassaran.
Sosai, a mujrahu mujral ahad. Kawai kana ƙara faɗi ne ka ce ka faɗa ka ce za a iya amfani da shi wajen fassarar wannan, ai babu saɓani a cikin wannan, inda kulli man qabila man radiya bi ijra'ihi mujral ahad.
نعم. ولا يجوز ورود ما لا معنى له في الكتاب والسنة خلافا للحشوية.
Lil hashwiyyati ko lil hashawiyyati, duk wanda ka sa cikin guda biyun ma'anansa daban ne.
نعم.
Ko in ka ce khilafan lil hashawiyyati, to ka mai da shi zuwa maganan Imam Al-Hasan Al-Basri, rajji'uhum ila hashal halaqati.
نعم.
Ko ila hasha al-halaqa, Allah ya kara masa yarda. Kaga shi a nan ya yi sabanin abin da al-Imam Malik yayi. Shi akhrijuhu ya ce ko wanda ya zo mashi da bid'an tambayan istiwa'i, shi kuma sai ya ce a'a, am kau da su, wanda kuma wannan shine manhajin shehunanmu. Don da ka zaba daidai ne, wanda ya fika cikin magabata yayi. Idan ka ce a mai da su hashal halaka, wanda ya fika al-Imam Hassan al-Basri yayi, kasi tashwishin shi, su je su zauna a baya har Allah ya shirya da su suna jin karatu, ba a kore su daga makaranta ba. In ka ce a fitar da su, Imam Malik ya kore su. Kila shi da ijtihadi da wasu tashi kawai ko kila shi da ijtihadin da muka yi wata rana, wasu sun zo wajen Maulana, Allah ya kara masa yarda, sai ni na ga cewa a ga waɗannan irin waɗannan ƙazaman mutanen a wajen Maulana zai iya zama hatsari. Da mutane ne waɗannan da aka sani masu ayyuka ƙazamai ƙwarai, suna jingina kansu da ɗariƙa. Na ji tsoron a ce sun zo sun shiga sun yi hoto da shi da sauransu, a gansu tare a zaci ko suna intisabi da shi. Duk da Sheikh ya san za su zo, ya yi umarni da su zo. Da muka zo sai kawai ni dai muka yi shawara da Sayyidi Bushara cewa kai, waɗannan kar a ba su, kuma aka hana su. Maulana ya jira su har ya gama ya koma. Daga baya da magriba muka sami dama, Allah ya sa na sami daman shiga ziyara. Sai Sheikh da yake bayan Allah salihai sai yana ma Sayyidi Bushara, amma na san da ni ake haka yake, Allah ya kara masa yarda, haka waliyai suke, yana magana a zahiri yana ta'aridi, me yasa zaka hana su shigowa? Ce ai kaza kaza kaza. Ce to mu ba asibiti ba ne? Ce ai dama, ce ai shehun ne ba su hana kowane mutum zuwa wajen su. Yace ba su hanawa saboda ai su dama asibiti ana zuwa wajen su neman lafiya ne. In kun yadda ni asibitin ne, to ku bar mutum komin ciwon sai ya zo mana. Saboda ai dama gwargwadon girman asibiti gwargwadon girman mara lafiyan da ake kawo masa. To wannan ma'aunin yana cikin abin da wasu ka kasa fahimta. Wannan yana cikin abubuwan da bayan Allah suke kallo, sai ka gansu tare da kowa. Kai kana zaton kasancewan shi tare da wannan kaman ijazan abin da wannan din yake kai ne, ko dai kila Allah subhanahu wataala ya mashi kashafi ne na cewa wannan akibansa mai kyau ne, zai tuba ya zama zababben Allah subhanahu wataala, ko kuma Allah subhanahu wataala ya sa shi ya aje shi a wannan makamin na cewa ai tun da shi shiriya yake nema, yana faɗa da shedan ne ya kwato wa shedan na wajen shedan, ba yana taimakon shedan akan mutane ba ne. So da haka wannan ka'ida ce mai girma, irin mu ƙananan mutane tana mana wahala, amma kamilai alkummal, to wannan shine asalin da suke kai. Allah ya kara musu yarda. To saboda haka dai sai al-Imam Hassan al-Basri ya ce an buge su hashal majlisi ko hashal halaqati. To in kuma ka ce al-hashwiyya, to ka jingina zuwa ga da'awansu na cewa akwai al-hashwu cikin alqur'ani mai girma, wal iyazu billahi, shi ainihin kalma cewa akwai al-hashwu din cikin alqur'ani, cewa wasu abubuwa ba su, wal iyazu billahi, ba su da ma'ana, a wal iyazu billah, wal iyazu billah, wal iyazu billah, kaman wa atumul Hajj wal umrata lillahi fa in usirtum famastaysara min al hadi wa la tahliqu ru'usakum hatta yablugha al hadi mahilla faman kana minkum maridan aw bi adan min ra'sihi fa min siyamin aw sadaqatin aw nusfa idha amintum faman tamatta'a bil umrati al Hajj famastaysara min al hadi faman lam yajid fa siyamu thalathati ayyamin fil Hajj wa sab'atin idha rajatum tilka asharatun kamila, tilka asharatun kamila. Sai su ce wannan hashu ne, wal iyazu billah, wal iyazu billah. Saboda ai thalathati ayyamin fil hajji wa sab'atin idza rajatum, ai ya ba da ma'anan da ake nema. Kaf ha ya ain sad, wal iyazu billah, ba san ma'anan shi zai ce hashu ne. To ire-iren waɗannan, to dalilin sa aka kira su alhashuya. Duk da Ibnu Taymiyya ya dage sai ya yi inkarin ma'anan gaba ɗaya ma, ya kore yuyuwan samuwansa. To amma dai da yake malami ne, su ko malamai sai a ɗaga musu kafa. Wala ma yu'na bihi ghairu zahirihi.
ولا ما يعنى به غير ظاهره إلا بدليل خلافا للمرجئة.
Ba zai yi kuma a sami abin da za a ce ana nufin wannan zahirin da aka ambata ba shi ake nufi. Kasan su murji'a duk inda aka zo misali wajen cewa Allah subhanahu wataala ba sai da aikin mutane zai shigar da su aljanna ko makamancin wannan, sai su ce ai wannan ba zahirin shi ake nufi ba. To su kuma malamai suna ganin na'am, za a iya faɗin nasi a ce ba zahirin shi ake nufi ba, amma In akwai dalili, amma ba dalili haka nan kawai ka zo ka ce kai sarfin nassi daga zahirinsa saboda ya datar da wani sarranka, to laysa fil qur'ani ma la yu'na bihi ghairu zahiri. Duk abin da yake cikin qur'ani zahirinsa ake nufi da shi, sai in akwai dalilin da zai sarfin a wannan ma'anan na zahiri, illa bi dalil. Saboda haka kuma ba khilafan lil murji'a nan ba su kadai ba, har masu takallufin tafsiri na ishara. Takallufi ba duka tafsiri ishari ba, takallufi nace takallufi watan wanda yake babu wata karina da za ta yi nuni da shi su dage su takallufin fassara ko ba ishara ba, astaghfirullah, batini, batini, at-tafsirul batini. Ba ina kore tafsirul batini gaba ɗaya ba, wata ina so in ce ɗaukan wannan manhajin da takallufin shi da ƙoƙarin kowace aya sai an maida ta zuwa ga wani batini wanda ba su da alaka da zahirin nassi, sai da dambe za a haɗa su, shi ma duk zai shiga cikin wannan.
وفي بقاء المجمل غير مبين.
Ai baka gama magana ba.
ثالثها الأصح لا يبقى المكلف بمعرفته.
Good. Wa fi baqa'il mujmali ghayra mubayyin. Thalithu hal asahhu la yabqa al mukallafu bi ma'rifatihi. Watan al mujmal a cikin alqur'ani ghairu mubayyan, wanda ya dawwama kuma ba a yi bayanin sa ba. Wannan ana nufin a lokacin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, a ce sayyidina Rasulullahi ya koma zuwa ga Allah wa lam yubayyin, tarakahu mujmalan. Ko wasu ka ce zai yoyu, wasu ka ce ba zai yoyu ba. Ko a to sai ya ce al-asahhu la yabqa al-mukallafu bi ma'rifatihi, ba bi ma'rifatihi ba ne, kuskure ne. Haka ya rubuta a littafinsa amma khata, an ɗauko ne daga al-burhan. La yabqa al-mukallafu bil amali bihi, ba bi ma'rifatihi ba. La, a'a, haka yake a cikin jam'ul jawami.
Eh, wai za mu ɗan yi gyara ne
A oto yawa kar ku canza. Wato la yabqal mukallafu bil amali bihi ne a asali a al-burhan na al-juwayni, sai nusakh suka yi ta nasakh, sai wasu suka mayar bil ilmi maimakon bil amali. Shi kuma da ya zo sai ya kawo muradif ya amfani da shi, sai amfani bi ma'arifa maimakon bil ilmi, amma dai bil amali ne. In kuka fahimci siyakin, la yabqal mukallafu bil amali bihi, duk abin da Allah ya kallafa bayi da aiki da shi to ba zai dawwama mujmalan ghaira mubayyanin ba, dole shari'a za ta yi bayanin sa a tarkul bayani ila waqtil hajati ko? Na'am.
والحق أن الأدلة النقلية قد تفيد اليقين بانضمام تواتر أو غيره.
Al-adillatu naqliyya, al-kitabu was sunnah, ba kawai daga kasancewan shi naql shi kenan ya zama yaqini ba, watan ba ya zama qat'iyyi ba, sawa'un dilalatan ko thubutan. Qur'ani kan qat'iyyu thubut ne, an gama da wannan magana. To abin da yake gaskiya shine in bi ma mutawaturin aw ghairihi, idan nasi ya hadu da tawatur ya zama mutawatir, ko a'a wasu qara'in suka haɗu banda tawatur, to za su iya sa kaman ƙara'in na wuduhi ya zama nassi ko makamancin wannan, to wasu ƙara'in za su iya sa nassi ya zama qat'iyyu thubuti ko qat'iyyu dilalati, amma ba haka nan kawai dan yana naqli ne, yana ayin qur'ani ne shikenan ya zama qat'iyyu dilala, ko dan yana hadisi shikenan ya zama qat'iyyu thubuti ko qat'iyyu dilala ba. An-naqliya, al-adilla an-naqliya, al-qur'an was sunna qad tufidu tawatura, qad ma'ana laysa da'iman tufidu tawatura, illa qad tufidu al-yaqin, afwan, al-qat'iyya, إنما تفيد القطعية بانضمام تواتر أو غير التواتر من سائر القرائن التي تعين النص على إفادة القطعية.
المنطوق والمفهوم.
نعم.
المنطوق ما دل عليه اللفظ في محل النطق.
المنطوق ما دل عليه اللفظ في محل النطق. المنطوق mun san dai mantuq shine duk abin da nassi ya dilala zuwa gare shi a cikin ambatan da aka yi fi mahallin nutqi. Ibaratun nass. Wa huwa nas.
وهو نص إن أفاد معنى لا يحتمل غيره كزيد.
Alhamdulillah ka zaidin. Nassun in afada ma'anan la yahtamilu ghayrahu. Idan mantuq ya zama yayi ifadan ma'anan da ba zai taba ɗaukan wani ma'ana ba shi ba, shine nassi da malamai suke cewa lajtihada ma'an nas, saboda afada ma'anan la yahtamilu ghayrahu ayu ijtihadin kuma ko ma'a wujudin nas.
Da yake kalmar nassi yana da ma'anona ko a wajen fuqaha da ma'anan shi wajen usuliyun, su a wajen usuliyun shine wannan ma'anan nassun in afada ma'anan la yahtamilu ghayrahu ka Zaid. Aka ce Zaid afada ma'anan la yahtamilu ghayrahu fa huwa nassun. Zahirun.
وظاهر إن احتمل مرجوحا كالأسد.
Saboda zai iya zama majazi ne ko in aka ce asad zai ana nufin arrajulul qawiyyu shuja'a ne, saboda kaga ihtamala marjuhan ko watan shi shine rajihin sannan ya zama zahiri ko ba shi ya zama marjuhin ba. Idan ya zama rajihi amma lakinnahu yahtamilu marjuhan kad yadullu kad yakunu ghayra hadha al-ma'na, to shine ya zama zahir kenan a wajen malaman. Bayan shi muna da mujmal ko mu'awwal, bayan mu'awwal muna da mujmal ko mujmal shine abin da ba a za a cikin wannan nassin ko wannan lafazin, kar mu ce nassi saboda muna maganar usulul fiqh ne, a cikin wannan lafazin ba abin da yake nuni, ko a cikin wannan siyakin ba abin da yake nuni da ahadul ihtimalain. To yanzu ya zama mujmal, sai mu nemi murajjihat kharijiyya, sai mu nema daga wajen nassin ko daga wajen lafazin wani abu da zai tarjihin ɗaya daga cikin ma'anonan, fa namilu ilaihi.
واللفظ إن دل جزءه على جزء المعنى فمركب.
In dalla juz'uhu ala juz'il ma'ana fa murakkabun. Kitabu zaidin, kitabu zaidin dalla juz'uhu ala juz'il ma'ana ko saboda kitabu yana da ma'ana, zaidun yana da ma'ana ko a alkitabu, alkitabu juz'uhu al dalla ala juz'il ma'ana, alaysa kadhalika? Duk da dai malamai ba su amfani da irin wannan wani layi ne kuma daban. To ala kulli halin kitabu zaidin banda kaman Abdullahi, banda kaman Abdullahi ko Abdurrahman ko saboda dalla juz'uhu ala juz'il ma'ana lakin laysa maqsudan ko ko ba haka ba?
نعم.
Saboda haka ba za a kira shi murakkab ba a wajen malaman usulul fiqh, murakkab ne a wajen malaman nahwu. Na'am.
وإلا فمفرد.
Wa illa fa mufradun, idan lam yadulla juz'uhu ala juz'il ma'ana fa huwa mufradun.
ودلالة اللفظ على معناه مطابقة.
Idan ya zama dilalan lafazin, dilala dalala duk abu ɗaya ne. Ma dalla juz'uhu ala juz'i ma'anahu, kamar yadda shi wancan yake faɗa, shi ma juz'u da juz'u duk abu ɗaya ne. A dalalatul lafzi ala ma'anahu mutabaqa, idan ya zama da lafazin da ma'anan sun cika juna fal, Kwabo da kwabo, barakallahu fi, to ya zama dilalatul mutabaqa.
Kobo da kobo.
وعلى جزئه تضمن.
Idan ya zama yana abin da misali 10 dilalan shi akan ɗaya, 5 dilalan sa akan ɗaya, tadammun ne. Ina da naira 5 ban naira 1, ai ban ce maka ina da naira 1 ba, a'a ai ka ce kana da naira 5 waye tadammanu naira 1 ko?
نعم.
So da dilalatu ala juz'ihi tadammunun.
ولازمه الذهني التزام.
Iltizamun, kana da naira 4, so da haka kana da zaujani ko kana da zaujun ko dilalatu al-arba'ati ala zawjiyati dilala iltizamiyya ko? Na'am.
والأولى لفظية.
Wal ithnatani wathintani, haka ne, haka ne, riwaya ce.
والثنتان عقلية. والثنتان عقليتان.
الدلالة الأولى دلالة اللفظ دلالة المطابقة أي لفظية كو، أما دلالة التضمن دلالة الالتزام أقليتان مستفادتان بالعقل. نعم.
نعم. ثم المنطوق إن توقف الصدق أو الصحة على إضمار فدلالة اقتضاء.
فدلالته اقتضاء. المنطوق إن توقف صدقه أو صحته على إضمار.
Kurman baki kenan.
Inna Allah tajawaza an ummatil khata, ko kuma mu koma riwayan ɗayan, rufi'a an ummatil khat'u wan nisyanu, rufi'a an ummatil khata'u. Ai suna kuskure ko ba su kuskure? An ce rufi'a kuma law rufi'a al akhta'u idan ai tawaqqafa sidquhu ala idmarin wa huwa rufi'a anhum ismu al khata'i ko saboda haka ya zama iktida.
نعم.
Watan yaqtadi ismu muqtadan fi siyaq.
نعم.
Na'am.
Wujuba.